Masauraran mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To, a cikin shirin namu na yau za a je da babbar kotun jihar Kano ta fara sauraron tuhumar kisan kai da kuma cin zarafi da ake wa Maniru Ibrahim Abdullahi da aka fi sani da suna Mai Kemis a Jaba da ke a karamar hukumar Ungogo, bayan da ya ci zarafin yarinyar da mahaifinta ya kai masa domin duba ta a saboda fama da zazzaɓi da take.
Shi mai kemis ɗin da aka kai domin ya duba ta ya yi amfani da wannan dama wadda a sakamakon haka yarinya ta rasu. Tuhuma ta farko tuhumar kisan kai, sannan tuhuma ta biyu kuma tuhumar fyaɗe.
Sannan za a ji yadda a Na'ibawa da ke a nan birnin Kano magidanta da iyalansu suka ce rayuwa ta zamto a bar Allah sarki igayen fura ba nono a saboda matsanancin rashin ruwan famfo.
Babban korafinmu rashin ruwa. A gwamnatin baya muna ganin ita ta haifar da nakasu wajen samar mana da ruwa. To har yanzu dai je a yau ba mu da ruwa, kullum yaranmu su ne tafiya gurin burtsatse ko rijiya har kan unguwa uku. Shi ma dai babu ruwan, Kundila babu ruwa.
Haka kuma za a je da hukumar ladabtar da alkalai a jihar Kano ta kori wasu ma'aikatan shari'a tare da dakatar da wasu alkalai jim kaɗan da samunsu da tabka laifuka.
Matakin ladabtarwa akan ma'aikatan shari'a guda takwas: alkalin majistirar Nasiru Ado, alkali Yusuf Kawu. Hukumar ta bayar da umarnin murabus ɗin dole ga wani Salisu Adamu.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton gami da ma rahoton nan na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Unifoam.
To, za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.ramatv.com. A don haka a yanzu a fara da yadda akan ce da mai kama ake kota, la'akari da yadda jami'ar American Management University da ke a birnin London ta karrama shugaban hukumar kula da nagartar ayyuka ta ƙasa, Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, da sun kumeman digirin girmamawa. Da yake miƙa lambar digirin girmamawar ga Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, Dr. Sab Buzi, wanda Dr. Justina Mutale da Roy Virgin suka tallafawa, ya ce sun karrama Baffa Babba Ɗan Agundi da digirin girmamawar ne a bisa la'akari da namijin ƙoƙarinsa wajen gina rayuwar al'umma, musamman ma ta fuskar ilimi da samawa matasa ayyukan dogaro da kai domin magance zaman kisan daɓe. A cewar Dr. Sab, karramawar da jami'ar ta yi wa Dr. Ɗan Agundi za ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen ruɓanya ƙoƙarinsa ta fuskar tallafawa tare da sauya rayuwar matasan Najeriya domin dai su zamto nagartattu a kowanne fanni. To sai dai kuma da yake jawabi, Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi godiya a madadin waɗanda aka karrama da digirin girmamawar, yadda ya nuna farin ciki da jin daɗinsa a bisa wannan digirin girmamawa da aka basu. Hakanan Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi bai gushe ba sai da ya sha alwashin haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'ar ta fuskar kyautata rayuwar al'umma da kuma samar da ayyukan dogaro da kai, tunda dai an ce ai kowa da haɓarsa yake tagumi.
To a nan gaba kaɗan za a je da babbar kotun jihar Kano ta fara sauraron tuhumar kisan kai da kuma cin zarafi da ake wa Maniru Ibrahim Abdullahi da aka fi sani da suna Mai Kemist a Jaba a ƙaramar hukumar Ungogo, bayan da ya ci zarafin wata yarinya da mahaifinta ya kai masa domin duba ta a saboda zazzaɓi da take fama da shi. A don haka, kafin jin dalilansa na musanta tuhumar, ina ga mu leƙa hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, inda hukumar ta ladabtar da wasu ma'aikatan shari'a guda takwas jim kaɗan da samunsa da tafka laifuka. Daga cikin alƙalan da aka hukunta akwai mai shari'a Nasiru Ado da mai shari'a Yusuf Kawu da kuma mai shari'a Sunusu Usman Atana. Ga mai magana da yawun kotuna a jihar Kano, wato Baba Jibo Ibrahim.
Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta ɗauki matakin ladabtarwa akan ma'aikatan shari'a guda takwas. Kwamitin ƙorafe-ƙorafen jama'a na hukumar shari'a ɗin, wato Judiciary Public Complaint Committee, shi ya binciki waɗansu ƙararraki guda biyu da aka shigar akan alƙalin majistirar Nasiru Ado, inda bincike nuna cewa alƙalin ya gudanar da shari'a ba tare da an rubuta ta ba, kuma da aka tambaye shi ya yi ƙarya tare da ba da ɓata bayanan da ke nuna cewa akwai bayanan shari'ar. Hukumar ta amince da shawarar Judiciary Public Complaint Committee cewa ayyukan da shi Nasir Ado ya yi na ƙarya ya zama wani babban rashin ɗa'a, don haka aka dawo da shi zaman ofis daga aikin shari'a. Biyo bayan ƙarar da ƙungiyar masu yaƙi da masu aikata laifuka ta shigar akan alƙalin kotun shari'a musulunci, wato alƙali Yusuf Kawu, ya tabbatar da cewa alkali Yusuf Kawu ya yi amfani da matsayinsa na shari'a wajen sakin wani mai laifi da wani alkalin ya yanke masa hukuncin watanni 12 ba tare da zaɓin tara a gidan gyaran hali ba.
Hakanan hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta umarci magatakardar kuɗi da ke a kotun shari'ar Islama a Kiru, wato Salisu Adamu na Yola, da ya yi murabus ɗin dole a saboda samunsa da tafka laifin karɓar cin hanci da rashawa.
Hukumar da ke kula da harkokin shari'a ta Judicial Service Commission ta bayar da umarnin murabus ɗin dole ga wani Salisu Adamu na Yola, wanda yake magatakardan kuɗi ne a kotun shari'ar musulunci da take garin Kiru, kan zargin karɓar cin hanci da rashawa.
Sauran ma'aikatan shari'ar da hukumar ta yi wa gargaɗi akwai mai shari'a Abubakar Abdullahi na kotun shari'a da ke Atakai da kuma Shamsu Abbas, wato magatakardar kotu. Shin ko garin yaya har mai doka ya bige da gyangyaɗi? A wani shirin zaman 'yan murna na nan Rahama Rediyo, mun taɓa ganawa da shugaban ƙungiyar alƙalan kotunan shari'ar Islama a jihar Kano, kuma mai shari'a babbar kotun shari'ar Islama a jihar Kano da ke a Ƙofar Kudu, wato mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, inda ya koka da cewa alƙalai a jihar Kano na fuskantar ƙalubale da yawa.
Ƙalubalen nan ya shafi harkar gwamnati, ai kaga ɓangaren albashi, ba mu da wadataccen albashi. Alkali ya kamata a ce albashinsa ingantacce ne, ya ishe shi, wanda ba zai kai shi ga yayi rance ba, kuma dukkanin bukatunsa gwargwadon iko zai iya yi. To amma albashin nan za ga bai taka kara ya karya ba, kuma ba za ka ce alkali daidai yake da kowane ma'aikaci ba saboda nauye-nauyensa. To saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan babban ƙalubale yanzu da alkalai suka fi fuskanta shine rashin abin hawa. Mutum yana alkalin Ajingi misali, zai tafi mil 100 da wani abu, amma a motar haya zai tafi, sai dai ya kama gidan gaba misali in ta kama. Ana tafiya watakila da ɗan shari'a wanda zai je Ajingi shari'a, sai ka ji ya ce, "Ai na biya maka alkali." Ka ga ina magana. Ko kuma a samu rashin jin daɗi a bangaje ka za ka shiga tasha ko makamancin wannan, kuma ma dai alkali a tasha ka ga ba mutuntaka. To in ma kuma yana da mota, akasari ta gaji, ba ta iya zuwa.
Akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano ta bujiro da hanyoyin kyautata rayuwar alƙalai, tunda dai an ce ai da ruwan ciki ake iya jan na rijiya. Ga mai shari'a Ibrahim Sarkiyola.
Mataki na farko shine ya zama cewa gwamnati ta shigo cikin al'amarin nan namu, ta dube mu sosai, domin wato Malam Rabiu, duk lokacin da aka ce alƙarya kowace iri ce, in dai aka ce shari'a ba ta tsaya da kafafuwanta ba, to wannan al'umma za ga tana tafiya wata iri. Babban abin da yake ta kawo mana illa a wato wannan ƙasa tamu shine yadda ya zama ba a ba wa ɓangaren shari'a kulawa. Da ana ba wa ɓangaren shari'a kulawa, a wadatar da su da abin da ya dace a wadatar da su, to da dukkanin abubuwa za ga sun an samu sauƙin su.
To kafin mu je ga rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, na ga mu leƙa Na'ibawa, Inda magidanta da iyalansu suka koka da matsanancin rashin ruwan famfo.
Babban korafinmu rashin ruwa. A gwamnatin baya muna ganin ita ta haifar da nakasu wajen samar mana da ruwa. Muke ta ƙoƙarin Allah ya kawo gwamnatin za ta tallafa mana akan harkar ruwa, sai kuma Allah ya kawo wannan gwamnatin. To har yanzu dai je a yau ba mu da ruwa, kullum yaran mu su ne tafiya gurin burtsatse, gurin da an samu a wasu gurare ko rijiya, to rijiya ma babu ruwa, ma ya samu ruwa ya babu matsala. Sai mu sai jarka ɗaya akan naira 180, ɗari wani gurin 120. To muna roƙon gwamnati da ta dubi yanayin da muke ciki a ɓangaren mu na Na'ibawa, tun daga Na'ibawan yamma abin da ya shafi Na'ibawa gabas, domin a samu mana da ruwa. In ka ɗauko daga kan Unguwa Uku, shi ma dai babu ruwan. Ka zo nan Na'iba Kundila babu ruwa, har ka haɗa har ɓangaren yankin Nasarawa, kowa idan ka tamba za ka ce babu ruwa, babu ruwa, domin 'yan Nasara ɗin ma da suna zuwa Unguwa Uku suna ɗan samun ruwa, amma yanzu sai ga babu.
To akan haka ne Injiniya Garba Ahmad Buti, shugaban hukumar bayar da ruwan sha a jihar Kano, ya faɗi dalilan rashin samun ruwan famfo a jihar Kano.
Muna amfani da janareta guda biyu ne, na biyun ma kusan muna gyaran su yanzu. Da janareta guda ɗaya muke tayarwa, muke ɗaura injinan mu na cala ake ba da ruwan sha. To amma yanzu gwamnati tana bakin ƙoƙari domin a ga an gyara mana na biyun nan, sannan a dawo kan waɗancan rago guda a ƙarin guda biyu ya zama guda huɗu, domin a samu a ƙara ɗora famfuna domin a ba al'umma ruwa. To wannan ba abu ne wanda yake za a yi shi yau ko gobe a ce an gama ba, abu ne sai an buɗe janareton sun gaba ɗaya.
A baya-bayan nan ne gwamnatin jihar Kano ta ce ta karɓo bashin kuɗaɗe naira biliyan 177 daga ƙasar Faransa domin kyautata samar da ruwan famfo a birni da karkara. Shin ko ina aka kwana?
Tarbiya ginshiki na zama bisa lafiya, 'yan uwana, mu zauna lafiya, rayuwa ta zama intacciya, 'yan uwana.
Hukumar bincike da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa domin ta binciki rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar matsin rayuwa wadda ta rikide zuwa tarzoma da asarar rayuka da lalata dukiyoyin jama'a da kadarorin gwamnati.
Tana sanar da al'ummar jihar Kano cewa za ta rufe ganawa da al'umma da karɓar bayanai da shawarwari a ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba.
A saboda haka hukumar na kira ga waɗanda abin ya shafa ko dukiyoyinsu ko iyalinsu da masu ba da shawarwarin yadda za a kaucewa afkuwar hakan a nan gaba.
Waɗanda ba su kawo ƙorafi tun da farko ba su hanzarta yin hakan kafin ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba.
Hukumar na ganawa da al'umma kai tsaye a ranakun Talata, Laraba da Alhamis da ƙarfe 10 na safe a rukunin kotunan jiha da ke Miller Road.
Ku taimaka domin ɗaurewar zaman lafiya a jihar Kano.
Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08023618392. Allah ya ba da ikon zuwa,
amin.
Mu hau kan gaskiya tarbiyar mu, mu zauna lafiya da juna.
Dabel Oil shi ne lafiyar girki yarda.
Zamani abokin tafiya, sanannen kamfanin nan da ya fice wajen samar muku da man girki mai kyau da inganci, wato Dabel Global Trade Ventures, a yanzu haka ma ya ci gaba da samar muku da mayukan girki da aka fi sani da Dabel Pure Vegetable Oil da kuma Dabel Refined Sunflower Oil. Mayuka ne da suka kasance gagara gasa wajen ma'abota girke-girke da soye-soye. Dabel Pure Vegetable Oil baya konewa balle daskarewa, ga daɗi, inganci da sauƙin sarrafawa, yayin da Dabel Refined Sunflower Oil ya kasance mai da ke inganta lafiyar zuciya ya kuma magance matsalar olsa komai kankantarta, har ma da sauke hawan jini, sannan yana rage cholesterol. Man girki na Dabel Sunflower ya samo asali ne daga 'ya'yan itatuwa na sunflower, kana yana ɗauke da vitamin E. Za a sami mayukan girki na Dabel Pure Vegetable Oil da Dabel Refined Sunflower Oil a rumfar Alhaji Rabi Ya'u da ke number 35E a Ado Bayero Road a kasuwar Singa, ko kamfanin Dabel Global Trade da ke number 42 rukunin ƙananan masana'antu da ke Sharaɗa, duka a birnin Kano, ko a kira 08065944310 da 08133330136. Dabel Oil, a girki shine mafita.
Dabel Oil ne dai ɗanɗano na shi na.
Lamba, lamba, raina ke ce lamba ta ɗaya cikin raina, soyayya ta kina ƙarin girma.
Wannan kuɗin tikiti zuwa Dubai, wannan kuɗin biza, wannan kuɗin sayayyan kayan lefe na.
Adil kenan, me ya kai ka kashe kuɗin tikiti da biza bayan ga Dubai a Kano?
Kika ce Dubai a Kano?
Kwarai kuwa, ina nufin katafaren Taiba General Enterprises, domin kuwa suke da tsala-tsalalle suka irin su Swiss Lace, Premier Lace, Lagos Lace, Dubai Lace, ga su da atamfar Taiba Works, Exclusive, Sheraton, Super Works. Bugu da ƙari muna da ɓangaren akwatuna, kayan kwalliya don cancaɗewar amarya. Shi ma ango ba a bar shi a baya ba, domin kuwa Mun tanadar musu da shaddodi, yadiddika, huluna, agoguna da dai sauransu. Muke da kayan yara na mata, jakunkuna, takalma na yara da na manya. Ga ɓangaren kayayyakin electronics irin su AC, fridge, injin wankin kaya. Muna da ɓangaren su carpet da sauran kayayyakin kwalisa na gidaje, abin dai sai wanda ya gani.
In kuwa haka ne, na fasa zuwa Dubai tun daga kamfanin Taiba General Enterprises.
Babban kamfanin Taiba General Enterprises na nan a gini mai lamba 410 gidan Isa Kafinta kusa da bankin UBA kantin kwari a Kanon Dabo. Don neman ƙarin bayani 08032342120 da 08099988831 ko 08099371135. Sai kun zo.
To madalla. To yanzu kuma bari mu leƙa babbar kotun jihar Kano mai lamba 13 da ke Miller Road a bisa jagorancin mai shari'a Zuwaira Yusuf, inda a yau aka gurfanar da Manir Ibrahim Abdullahi da aka fi sani da suna Mai Chemist a bisa tuhumarsa da aikata kisan gilla tare da cin zarafin wata yarinya 'yar shekara 9 kacal da haihuwa a duniya. Tun da farko babban lauyan gwamnatin jihar Kano a shari'ar, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya ce a wata ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 2024 da misalin ƙarfe 1 na rana, mahaifin yarinyar ya ɗauke ta ya kai ta Waraka Kemis da ke Ajaba a yankin Fanisau a ƙaramar hukumar Ungoggo domin duba ta a saboda zazzaɓi da take fama da shi. A nan ne kuma wanda ake tuhuma, wato Maniru Ibrahim Abdullahi, ya shige gona da iri ta inda har ya sanadin rasuwar yarinyar.
Yau an gabatar da shi wanda ake tuhuma, kuma ya zo lauyansa ya jira ni, shi ma yana gaban kotu, an karanta masa duk tuhumar da ake masa, ya musa. Kotu ta ba mu damar cewa mu ba su duk kwafi na takardun da za mu dogara da su wajen tabbatar da laifin da muke zargin sa a kai. Sa'an nan kuma kotu ta saka 9 ga wata na Disamba da a zo mu fara gabatar da shaidu. Wannan shine abin da Justice Zuwaira Yusuf ta yi yau a kotunta.
A yanzu haka dai mai shari'a Zuwaira Yusuf ta babbar kotun jihar Kano mai lamba 13 ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 9 ga watan 12 na wannan shekarar ta 2024. Barista Badamasi Suleiman Gandu wani gogaggen lauya ne da ke rajin kare haƙƙin bil'adama, kuma yana daga cikin lauyoyin da ke bibiyar haƙƙin yarinyar.
Yarinya ce karama 'yar shekara 9 aka kai ta wurin mai kemis da zimmar a duba ta a bata magani sakamakon irin zazzaɓi da ake na yanzu na malaria. Sai aka samu akasi wanda a zarginmu shine shi mai kemis ɗin da aka kai domin ya duba ta ya yi amfani da wannan dama ya neme ta ta gaba da baya, wadda a sakamakon haka yarinya ta rasu. So cikin taimakon Allah yau aka gurfanar da shi a babbar kotu mai hurumi, wato High Court kenan nan ba ta 13 mai zaune a Miller Road. Kuma an gurfanar da shi, an karanta mashi tuhumominsa guda biyu. Tuhuma ta farko tuhumar kisan kai, sannan tuhuma ta biyu kuma tuhumar fyaɗe. So ya musa kuma kotu ta aike shi a gidan gyaran hali.
Akwai buƙatar iyaye idan sun kai 'ya'yansu kemis ko kuma wurin ruƙiyya a saboda fama da aljanu da suke, to su daina yin nesa-nesa da su domin kaucewa azancin nan na baba na ɗaka amma kuma gemu na waje. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu.
The women of
Ƙauyen Umoja kenan da ke a Samburu a arewacin Kenya, wanda ke kunshe da mata zalla tare da haramtawa maza shiga ko zama a cikin ƙauyen.
It's hard enough to be a woman in Samburu.
Akwai babban ƙalubale ga mata a Samburu, musamman ma ga waɗanda ba su da 'ya'ya, domin ana ɗaukar su ba komai ba ne.
Diana Lekante.
Diana Likante tana da 'ya'ya guda uku, ciki har da 'yar wata 3 da haihuwa. Kuma ga mata a sauran ƙasashen Afirka da ake da talauci, 'ya'ya su ne babban arziki.
Are your riches. Lekante's husband.
Mijin Likante yana yawaita dukanta, amma da ta gaji da hakan sai ta gudo nan zuwa Umoja, ƙauyen da aka haramta wa maza shiga ko zama a ciki.
Is it better to be a mother?
Gwara ki zama uwa mai reno ba tare da namiji ba.
I understood that. Yes.
A Samburu, kaso 95 cikin 100 na mata ka iya fuskantar duka daga mazajensu.
Judy Lelumba was 12.
Judy Lulambo tun tana 'yar shekara 12 aka tilasta mata auren namiji ɗan shekara 50.
He was beating me again.
Yana yawaita duka na, shi ya sanya na gudo nan ƙauyen Umoja.
Na zartar da cewa ba zan koma ba.
Now 3 months pregnant.
A yanzu da take da juna biyun wata 3, Judy tana da 'ya'ya guda biyu, kuma fatanta shine su sami ilimi wanda ita bata samu ba a yayin da take yarinya.
It's a good life because
Rayuwa ce mai kyau da muka yi amanna da ita, domin idan ba ka da ɗa ba a ɗaukar ka a matsayin mace.
It's allowed young ladies like me.
An amince ga 'yan mata irina da mu fita mu samo saurayi daga waje, amma dai ba za ka iya shigo da shi ƙauyen ba.
But you cannot bring the village.
To ta yaya kuke samun 'ya'ya? Wannan ita ce tambayar da aka yi wa Judy.
If I want to get a baby,
Idan ina buƙatar haihuwa, sai na fita waje na samo juna biyu.
A ƙauyen Umoja, mata ne kaɗai suke zartar da kowace irin doka, suke gina gidajensu tare da sana'o'in saƙa. BC wata budurwa ce da ta taso a ƙauyen Umoja, kuma mahaifiyarta na daga cikin waɗanda suka kafa ƙauyen. Ta samu juna biyu da wani daga wajen ƙauyen. A don haka ta ce fatanta ɗanta Jeremy ya sauya yadda maza ke musgunawa matansu.
I will just encourage him.
Ina ƙarfafa masa gwiwa da ya zama mutumin kirki, kada ya ringa dukan matarsa, kada ya dinga musguna mata.
Don't give her some stress.
The women of Umoja don't have a lot.
Mata a Umoja ba su da tarin ababen more rayuwa, amma dai suna tare da junansu cikin zumunci, kuma idan 'ya'yansu maza suka cika shekara 18, to ba sa barin su su zauna a ƙauyen.
Even fun.
Shin ko yaya abin yake a nan jihar Kano ta tarayyar Najeriya? Shin ko matan da mazajensu ke musguna musu za su fara tunanin warewa domin kafa nasu ƙauyen? Masu hikima dai na cewa ai kama da wane ba ta taɓa zama wane. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar rashin ruwan famfo a jihar Kano, saƙo daga Zaharaddin Lawan Magasawa ƙauren mata Madobi. Ya kamata ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT a jihar Kano ta riƙa kishin malaman makaranta, Allah kuma ya saka wa headmaster, saƙo daga Kabiru Ibrahim Oba Gezawa. Matan aure a riƙa aiki da hankali, ina ke ina kashe kishiyarki, saƙo daga Muhammad Nakalaci a Marabar Nyanya Abuja. Masu ba da taimako Allah ya saka da alkhairi, sako daga Sula ɗan Lami Tugugubun Kure. Wannan abu da me yayi kama a da ke headmaster har a cikin harabar makaranta, sako daga Abdullahi direban nama Karu Abbatuwa Abuja. Su kuwa sakonnin Hassan na Usaini mai tsuntsaye 'yan awaki da na Isa darakta da na Shehu kun shama gidan takalma da na Gambaje mai agogo lokon gaho da na Ibrahim ɗan gwangwan Tudun Bojuwa da na Jamila Maman Abdulrahman an sawai sawai da kuma saƙon Kabiru Sanata Rijana Gwagwalada Abuja, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da sakonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga kashi na uku na waɗanda suka amfana da tallafin magunguna a tallafin kuɗaɗe ₦200,000.
Ni ce Maman Tajuddin mai ciwon ƙwaƙwalwa. Allah ya kawo mana wani bawan Allah dan albarka ya siya ma yaro na maganin ciwon ƙwaƙwalwa na 14,800. Allah saka mai da alkhairi, Allah ɗaukaka gidan rediyo Rahama. Sai kuma Usaibatu mai ciwon kafa. Shi wannan bawan Allah shi dai mai yawan sai ma 'ya'yanmu magani. Allah saka mai da alkhairi, ya sai mana maganin ciwon kafa na 4,500. Allah saka da alkhairi, Allah ya sa ya ɗauka gidan aljanna.
Na gode kuɗi 3,000 siyan magani na ciwon ido. Na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode.
Ni ce Maman Abdul, an sai mana magani na 7,500. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da gidan aljanna. Har da kuɗin mota 1,000 aka bani. Allah ya saka da alkhairi.
To akwai magungunan Aisha maman 'yan biyu na ₦11,000, sai kuma na 'yarta mai fama da gudawa da zazzaɓi na ₦7,500 wadda ke a fandan kad, a don haka sai ta zo ta karɓi magungunan. Hakanan ga waɗanda suka amfana da tallafin magunguna ta hannun jami'in hukumar Hisba wato Ustaz Yahaya Alasan.
Ni ne wanda aka sawa ‘yata magani na 19,700. Ciwon cinya haka, ciwon sanyi na ƙashi haka da su ne ke damunta. Allah ya saka da alkhairi, na gode, Allah ya biya. Sai mata ta kuma ita ma ciwon ƙashi ne ke damunta na gwiwoyi da sauransu. An sai mata maganin 18,800.
Takwas da Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya biya, Allah ya ƙara.
Ni na zo neman taimakon magani, gashi an siyo ƙanwata ce take da larura, an sai mata maganin ₦10,500. Allah ya saka da alkhairi.
Ciwon me yake damun?
Asibitin Waziri Gidado. Allah ya saka da alkhairi.
To sai kuma
Kabiru Kabir, ita kuma an sai mata na 16,500. Allah ya saka da alkhairi. Wannan gidan rediyo da asasa wannan, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Abubakar Ɗahir ya kasai da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.